Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da za mu ji. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka magana dangane da abin da ya shafi aƙida a cikin addinin musulunci magana ce da take da girman gaske. Magana ce wacce babu wani mutum da zai ji cewa ni ta shafa ba ta shafi wani ba, a'a, magana ce da ta shafi kowa. Domin ita ce asalin dukkan asali, ita ce tushen dukkanin wani tushe. Duk abin da za ka yi ƙafafa ko kai taƙama da shi na abin da ya shafi ibada, sallah ce, azumi ne, zakka ce, aikin hajji ne, ko menene za ka kira shi da sunan ibada, matuƙar aƙidarka ba ta tsayu ba, to wannan ibadar taka ba za ta tsayu ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da buƙatuwa zuwa gare ta. Ashe ku in dai har haka lamarin aƙida yake, ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka mu ga shin menene yake da damuwa dangane da mu akan abin da ya shafi aƙida, mu gyara shi. Sannan duk abin da za a faɗa akan aƙida ko muninta, idan an yi sa'a ko in ce da shi rashin sa'a, abin da za a iya tsokaci a kansa ko ai magana a kansa na mummunar aƙida, ka tsinci kanka kana cikinsa, to ba magana ce ta ka ji haushi ko kai fushi ko ka fusata ba, magana ce ta ka gane cewa nasiha aka yi maka. Mutumin kirki ko idan an masa nasiha karɓar ta ike yi, ya gyara akan kuskuren da yake yi, wanda wannan mun san dama shine al'ada ta nasiha. Nasiha daidai take daga ce a cuta da take jikin mutum. Lokacin da mutum yake da cuta a jikinsa ko targaɗe, idan ka matsa masa me zai ji? Zafi zai ji. Amma wannan baya nufin kana kinsa ko kana da wani kulli dangane da shi. Yan uwa masu albarka, mi sani haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala shine gaba da kowane irin haƙƙi da kake iya tunaninsa. Shi yasa a hadisin Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala an, lokacin da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa a sifa ta ɗan adam, da ya gama yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, da ya tashi ya tafi, Annabi sallama ya tambayi sahabbansa ya ce da su, kun san wannan mutumin da ya tashi ya tafi wane ne? Sai suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Sai ce Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addininku. To a cikin waɗannan tambayoyi da yi masa guda uku da Annabi sallama ya kira wasu da su ne addini, idan ka koma ka kalle su dukkaninsu guda ukun zaka ga kowace da haƙƙin Allah ake farawa. Da ya tambaye shi dangane da al-Islam, sai ya ce da shi an tashhadu an la ilaha illallah. Da ya tambaye shi dangane da al-iman, sai ya ce da shi wa an tu'mina, shine an tu'mina billahi. Da ya tambaye shi dangane da al-ihsan, ya ce da shi an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kaga duk gabaki ɗaya rukunan da imani da al-islam din da al-ihsan, dukkaninsu ana gabatar da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ne akan kowane haƙƙi. Ina fata mun fahimci wannan ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam, ya gina shi akan tsari na yi masa bauta shi kaɗai da tauhidi tun daga lokacin da Allah ya samar da annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ba a samu gibi da tasgaro ta hanyar shirkantar da waɗansu a cikin haƙoƙin Allah ba, sai da aka samu waɗansu mutanen kirki ana cewa da su su malam ya gusa da su malam ya uka da su malam nasara. Mutanen kirki malam da suka rasu, shedan ya zo ya dinga yi wa mabiyansu da almajiransu barbarar tunani akan cewa ku riƙi mutum mutuminsu ku ringa tunawa da su gurin ayyukan kirki. A kwana a tashi sai aka wayi gari waɗannan mabiya ‘ya'yansu da jikokinsu, shedan ya yi musu barbarar tunanin cewa iyayenku idan suna neman bukatu wannan malam ya gusa da ya uka suke zuwa su roƙi kaburburansu su ba su da wannan mutumin nasu. Wannan shine asalin shirka a ban ƙasa. To Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙyale su a haka akan wannan yanayi ba, saboda sun jirkita tsarin tauhidi, sun ɗauki wani Allah suna bashi haƙƙin Allah na roƙonsa abin da ba a roƙon kowa sai Allah. Wannan ta sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabinsa Nuhu alaihi salatu wassalam a matsayin jakada ko manzo na farko a ban ƙasa. Ba dan komai ba sai dan ya jaddada wa mutane cewa wannan fa abin da kuke yi shirka ne, ku daina yi, ku dawo kan abin da yake shine na daidai. To tun daga wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gudanar da wannan sunnar. Wani zamani ba zai zo ba Waɗansu su dinga ɗaukan haƙƙin Allah suna bawa wani Allah. Face sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana tasar da manzanni da mabiya cikinsu jajirtattu suna taya su wannan aikin gurin yaƙar wannan shirka, gurin yaƙar wannan haƙƙin Allah da ake ɗauka a bawa wani Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya taso a cikin ƙasa ko lokaci da ya kasance ana yin bautar taurari, ana bautar wata, ana bautar rana, ana bautar gumaka. Annabi Ibrahim yayi iyayensa, yayi tsayuwar daka gurin ya ga ya musu inkari ta hanyar rugurguza gumakan, ta hanyar yi musu amfani da hikima dan ya nuna musu cewa wannan abin da suke bautawa din ba daidai ba ne, Allah ne kadai cancanta a bauta masa. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin sa izo ishuda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo Fir'auna. Fir'auna da ya samu dagawa yayi abin da yayi, duk mun karanta a tarihi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo masa Annabi Musa, wanda daga cikin kangarar da Fir'auna ya sai da iwa kansa da'awar allantaka, ya ce qala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne Ubangijinku, ubangijin ma ni ne mafi ɗaukaka a ciki. Allah ya turo masa Annabi Musa ya kure shi, ya tabbatar masa da cewa wannan da'awar da yake yi ƙarya ce. Ma'ana wannan da'awar ta allantaka ba ƙyale shi ya tafi da ita ba, sai da aka zo aka masa inkarinta. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Kahfi ya ba mu labarin waɗansu zaratan matasa. Su ba annabawa ba ne, amma matasa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsa musu shari'a a cikin kirjinsu. Suka taso a cikin ƙasa ana bautar gumaka, ana bautar wani Allah. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce waɗansu irin matasa ne na musamman da suka yi imani da ubangijinsu. Allah ya ce sai muka ƙara musu shari'a. Daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari na furucinsu shine sun taso sun ga ana bautar wasu ba Allah ba. Sai Allah ya ce warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Suka cire dukkan tsoro, masu bautar wani Allah sarakuna ne da shugabanni a cikin garin. Suka tashi suka ce mu fa Ubangijinmu ɗaya ne tak, shine wanda ya ƙaji sammai da ƙasai, bayan shi ba wani wanda ya isa mu nuna shi mu bashi haƙƙin Allah. In muka yi haka mun faɗi ƙarya, mun yi ƙarya, mu ku ba za mu yi ƙarya ba. Wannan shine abin da Ashabul Kahfi suka kafu a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a matsayin su na matasa kuma iya be su akan shi. Kamar haka ne yau duk wani matashi da zai tsayu akan tauhidi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yaba masa. Gangarawar zamani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi yana fiyayye a cikin dukkanin halittun Allah, jakadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tasar da shi a cikin al'umma ta Qurayshawa, waɗanda suka kasance suna bautar gumaka. Babu wata ƙabila a cikin su face tana da gunki da take bauta masa. Malaman tarihi suka ce hatta a cikin Ka'aba akwai adadin gunki da ya kai kusan guda 360. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan mutane a je a tsawatar musu akan wannan bautar gunki da suke yi, kuskure ne, ba daidai ba ne, shirka ne. Ya tashi tun yana shi kaɗansa ya fara da'awa, ya fara samun mataimaka cikin sahabbai su Sayyidina Abubakar, suna na Khadija, su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yarda da su. Ƙalubale ba irin wanda bai fuskanta ba a sanadiyar wannan da'awa ta tauhidi. Kaɗai ta Allah shi kaɗai da ruguza duk wani wanda ba Allah ba, a daina ba shi haƙƙin Allah. Annabi sallama sai da ya ɗauki shekara 13 a cikin garin Makka yana wannan gwagwarmaya. Duk abin da isa same shi na gwagwarmaya da jarabawa, akan wannan jarabawar ta zo masa. Aka kore shi daga gari, aka fitar masa da jini, aka yi masa kaza. Amma bai gushe ba sai da ya tabbatar da wannan tauhidin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wanzar da sahabbansa akai. Da akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, riwayar al-Imam al-Bukhari, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'az ibn Jabal garin Yaman. Da ya aike shi karɓo zakka, sai yake gaya masa idan ka je garin Yaman ya kasance farkon abin da zaka fara musu da'awa, ka fara kiransu zuwa gare shi, shine su ta Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta. Shine farko.
Sai ya ce sai idan sun yi imani da kai akan cewa za su kaɗaita Allah. Kada mu manta, kaɗaita Allahn da ake kiransu da su yi, ba wai imani suke akan cewa gumakansu sun halice su ba, ba imani suke akan cewa gumakansu ne suke musu ruwan sama ba, a'a, haƙƙin Allah a daina bawa wani Allah. In za ka yi roƙo ba za ka roƙi kowa ba sai Allah, ma'ana ibada, tsantsanta Allah da bauta da ibada. Haka akwai hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, shi ma yana cikin sahih na al-Imam al-Bukhari. Annabi sallama lokacin da itura Sayyidina Ali ibn Abi Talib Khaybar, mun san ƙasar Khaybar lokacin da aka buɗe ta, ana gobe buɗe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ibushara, ya ce zan bayar da tuta a hannun wani mutum wanda Allah tabaraka wata'ala zai buɗe Khaybar a hannunsa gobe. Wannan mutumin yana son Allah, Allah da manzansa ma suna son sa. Sayyidina Umar ya ce ban taɓa jin ina sha'awar a bani shugabanci ba sai a wannan lokacin. Haka Annabi sallama ya tura Sayyidina Ali. To da i bashi daga cikin saƙon da Annabi ya bashi, ya ce da shi farkon abin da zaka sanar da mutanen Khaibar, ka ba su labarin cewa Allah tabaraka wata'ala yana da haƙoƙi a kansu. Haƙƙin Allah shine farko. Wannan ta sa Allah tabaraka wata'ala ya saukar da wata aya, yake gaya manzo Allah sallama da zaka iya cewa da ita hannunka mai sanda ga Larabawan Qurayshawa ka mushrikai na wannan lokacin. Allah tabaraka wata'ala ya ce da su laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne sun kafirta, ma'ana Kiristoci. Ya tunaninka game da masu alloli 360? Ai sun fi cancanta su zama kafirai. To ya kuma tunaninka ga wanda shi zai tsallake ukun ya tsallake 360 ya ce kowa Allah ne? Wannan kafircinsa shi ya fi girma, kuma shi ya fi cancantar a ce da shi kafiri. Kuma duk irin wa'azin da za a yi wa waɗancan da zafinsa, waɗannan sun fi cancantar a yi musu shi mai zafi. Ina fata mun fahimci wannan maganar. Nana Aisha Allah ya kare da ita a cikin hadisin Bukhari take cewa idan har ka garan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓaci, to Allah aka taɓa. Tace baya nema wa kansa fansa ko ramuwa in aka yi masa, amma in aka yi wa Allah baya kyalewa, sai ya fito sai yayi magana sai ya nusar. Wannan ta sanya idan ya ga wani daga cikin sahabbansa ya ɗaura tsirkiya a hannunsa ko wani abu da yake alamar cewa yana neman wani agaji daga wannan abun, Annabi sallama yakan yi amfani da hannunsa ya tsinke wannan abu. Ya ga wani cikin sahabbansa da wata igiya a hannunsa, irin wani janzari da zaka ga da baki a jikinsa, ana ce mai tsirkiya. Idan mutum yana zazzaɓi za a rataya masa, wasu za ga an saka wata kwandala ko ta tagulla a jiki, an saka lawa yaro ko a ɗaura yaro a ƙugu a ce in ya sa ba zai kashi ba na yara. Eh, duk ire-iren waɗannan abubuwan Annabi sallama in ya gani cirewa yake yi, saboda yana jin kishi. Ai Allah ne mai ba da lafiya, me yasa zaka ɗaura wani abu a hannunka kace shi zai baka lafiya a madadin Allah? Nana Aisha tace Annabi sallama fushi yake akan irin wannan. Wannan sai ya kasance sifa ce tabbatacciya ga duk wanda yake son Annabi sallama da gaske, kuma ya kasance zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya biyayya ta gaskiya, to shi ma zai kasance yana mai yin fushi lokacin da ya ji an taba Allah ko Annabi. Amma idan ka ji an taba Allah ko ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama, ka ji ranka bai maka ƙuna ba, ka ji baka buƙatuwar ayi raddi ko ayi martanin wannan abin, ka tambayi imaninka, ba annabi kake bi ba kuma baka kwaikwayonsa. Kuma in an zo za a yi gyaran irin wa'annan shirka ko wannan kuskure, kar ka tuna cewa ai malam wani aka ce yayi, ka kalli Allah. Kar ka tuna malam wani yayi, kalli Allah, sai ka tsarkake Allah, sai ka zauna lafiya. Sahabi ai bai, malamin ka ai bai kai sahabi ba, amma wacce ta kalli Annabi sallama ta ce a cikin mu akwai annabin da ya san me zai faru gobe, ilmul ghaib, ai sahabiya ce. Ka san sahabi ya fi duk wanda ba sahabi ba, amma Annabi sallama sai da ya mata inkari. Idan har za a yi wa sahabi inkari akan wani kuskuren sa, yau ya wanda ba sahabi ba ya cancanta masa ko bai cancanta ba? A wannan kadara mai tsada ta tauhidi a irin wannan lokacin tana fuskantar barazana, tana fuskantar ƙalubale. Akwai wata tawaga ta waɗansu bayin Allah Da suka ɓulla waɗanda suke da'awar Allah. To alhamdulillahi, daga cikin nasarorin da ake samu, akwai waɗanda ake samu daga cikin ɗariƙar Tijjaniya, wallahi suna fitowa suna barranta daga wannan aƙidar. Wannan abin a yaba musu ne, kuma muna musu addu'ar Allah ya ci gaba da haskaka musu zuciyarsu da ƙirjinsu. Da akwai wani bawan Allah da ya wata hoɓɓasa da ya kamata mu ambace shi. Ana cewa da shi Malam Habibu Abdulhamid Yalo. Akwai littafin sama da ya rubuta wanda a jiya ko shekaran jiya ko wani abu makamancin haka littafin sa ya same ni. Ya rubuta littafin domin raddi zuwa ga irin waɗannan masu wannan aƙida ta cewa kowa Allah ne. Sai ya sa wa littafin suna ‘'yan haƙiƙa ko ‘'yan shirka, a ƙoƙarin yin raddi zuwa gare su da kuma mayar musu da martani akan cewa wannan aƙidar ba musulunci bace ba, kuma ba mata asali da ɗari da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya ko Shehu Ibrahim. Shine abin da ya ƙoƙarin bayyanawa a littafin. Aƙalla za a ce yayi ƙoƙari. To amma za mu iya cewa kuma a wani gefen kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Abin da ya kamata ya tattauna a cikin littafin ba shi tattauna ba. Matsalolin da suke a cikin ɗariƙa da suke a rubuce a ciki ba su ya tattauna a ciki ba. Mafi ƙaranci wannan labarin da na karanta mana na haɗuwar Ibn Arabi da shi da Annabi Harun, cewa wa anna ma'asharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah, mu arifai muna ganin komai Allah ne, da waccan ta cikin Jawahirul Rasail cewa kowa Allah ne. Kamata ya dinga kawo ire-iren waɗannan maganganun yana bayani ce ai ga ma'anarsu, ko ba haka ba? Amma sai ya goce yana yin wa'ansu bayanai kuma daban. Amma akalla dai yunkurinsa yunkuri ne na ayaba. To a ƙarƙashin wannan akwai tambaya zuwa gare shi. Akwai tambaya zuwa gare shi Malam Habibu Abdulhamid Yalo. Amma tambayar za ta fito idan aka fahimci waɗansu maganganu guda biyu. Ina son a fahimce su da kyau. Fahimta ta farko ita ce, to ce magana ta farko, magana guda nawa na ce? Guda biyu. To ga ta farko. A cikin littafin Jawahirul Rasail na Shehu Ibrahim ko? A juz'insa na 1, shafi na 19 da shafi na 42 zuwa shafi na 43 da wasu guraren ba waɗannan ba, da cikin Jawahirul Ma'ani da makamantansu. An yi bayani, Shehu Ibrahim ya yi magana akan wajibi duk ɗan ɗariƙa wanda ya yi tarbiyatul azkar, ya yi wusuli, ya dinga ɓoye sirrin haƙiƙa. Mun ji maganan nan? Duk ɗan ɗariƙa wajibi ya dinga ɓoye sirrin haƙiƙa. To wannan sirrin na haƙiƙa shine aƙidar wahdatul wujud, aƙidar kowa Allah ne. Ga dalili akan haka. Wannan littafin da yake hannuna littafin Jawahirul Ma'ani ne, wanda Malam Tijjani Aliyu Sisa yayi masa tahqiqi. Shine mafi inganci a cikin kashe-kashen littafin Jawahirul Ma'ani da ake da su. A cikin wannan juz'in nasa na biyu a shafi na 155 ga wata magana da yake faɗa. Yawa gata. Idan kana da littafin Jawahirul Ma'ani din bugun Darul Fikr, akwai asalin maganar a shafi na 162 wacce gaba ce da Sheikh Tijjani yake magana akan abin da ya shafi ma'anar wahdatul wujud. To Malam Tijjani Aliyu Sisa a nasa bugun original copy na Jawahirul Ma'ani a gefe an yi wani rubutu a hashiya. To shine da ya zo yana ta hakikin littafin sai rubuta abin da aka rubuta a hashiya din na ma'anar wahdatul wujud. Ga abin da yake cewa bil hashiya haqiqatu wahdatul wujud, haqiqanin abin da ake cewa wahdatul wujud huwa an yara al wujuda kullahu dhatan wahidatan la iftiraqa wa la ta'addud aslan. Haqiqanin wahdatul wujud shine mutum ya kalli dukkanin samuwa a matsayin zati guda ɗaya wanda babu rabe-rabe ko kuma adadantuwa a cikinsu. Mun san a tauhidin asha'ira wata sifa ce ta farko ta Allah, alwujudu, samuwa.
To shine mutum ya kai matakin da zai ga dukkanin samuwa, samuwa ɗaya ce, ita ce samuwar Allah. Ko da kwa ga mutane, ga aljanu, ga dabbobi, ga gine-gine, dukkanin wannan abin samuwa ce ƙwaya ɗaya. Mun ji ɗaya ko? Sai ya ce laisa illa wahidan min kulli wajihin wa bi kulli itibarin. Ba wani abu face wannan samuwar guda ɗaya ta kowace irin fuska. Idza rama an yara al-iftiraqa aw at-ta'addud lam yajid ila dhalika sabila, ko lam yajid ilayhi sabila. Idan ma yayi yunkuri na ya ga, ina ji ta goce wannan. Idan ma yayi yunkuri na ya ga wannan rarrabuwar, ba zai iya taba ganin ta ba. Babu ita wannan rarrabuwar. Sai ya ce wal arifuna mujmi'una ala hadha. Mun tuna wancan arifai ko? Wa anna ma'asharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah. To sai aka ce arifai sun yi ijma'i akan wannan. Mun gane ko? Sai ya ce wa ahlu mujmi'una ala hadha li'annahu la yata'atta ad-dukhul fi hadrati al-ma'rifati illa bi tahsili hadha al-matlab. Domin ba zai taɓa yiwuwa mutum ya kai zuwa ga ma'arifa ba sai ya samu wannan abin nema ɗin. Wa ahlu zahir, to amma ta gefe guda ma'abota ilimin zahiri su ne mabiya shari'a. Mun ji ko? Yukaffiruna man a'adahu mujmi'una ala kufrihi. Ahlu zahir ma'abota shari'a masu bin alqur'ani da hadisi su suna kafirta mai irin wannan aqida mai cewa komai abu ɗaya ne, da Allah da dabbobi duk abu ɗaya ne. Sai ya ce suna kafirta shi, la khilafa bainahum fi zalika. Babu saɓani a gurin ma'abota ilimin zahiri a bisa kafirce mai wannan aqidar. Wa huwa indahum, domin wannan aqidar a gurinsu yaqtadi bit taswiyati bainan nabiyyi wal kalbi. Tana hukunta daidaitawa tsakanin annabi da kuma kare. Da kare da annabi duk abu ɗaya ne. Sai ya ce wa hadha ainul kufri, wannan ku a gurin malaman shari'a ai kafirci ne. Sai ya ce wal jawabu, to ga amsa za mu ba su, anna man athura alaiha, duk ɗan ɗariƙar da ya kai zuwa ga samun wannan aƙida ko wannan muƙami na wahdatul wujud, wa adrakaha fi nafsihi, kuma ya same ta a kankin kansa, yajibu alaihi katmuha, ya wajaba a gare shi ya ɓoye ta. Mun ji ko? Yajibu alaihi katmuha, ya wajaba a gare shi ya ɓoye ta, wa adamu ifsha'iha, kuma kada ya dinga yada ta a cikin mutane. Li'annaha hiya dhurwatul ulya fi bidayatil arif, domin ita ce tsororuwa ta mafarar arifi. Mun ji dalilin da yasa muka ce wancan sirrin da aka ce a ɓoye shine wahdatul wujud ko? Abu nawa nace zan faɗa? Abu biyu. To wannan shine abu ɗaya. Mun riƙe wannan sirri aka ce a ɓoye wahdatul wujud. Abu na biyu, lokacin da Annabi Musa ya karɓo risala, Allah ya bashi at-taura, ya bashi mu'jiza ta sanda da haske. Allah ya tura shi gurin wa? Fir'auna. To lokacin da ya zo gurin Fir'auna, tattaunawa ta gudana sa tsakaninsa da shi da Fir'auna. Fir'auna sai yake tambayar Annabi Musa, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna sai ya tambaye shi a cikin suratul Shu'ara, sai yake tambayar Annabi Musa ya ce wa ma rabbul alamin. Shi ko Allah tabaaraka wa ta'ala mun sani a cikin Alqur'ani ya gaya mana waye shi ko? A cikin suratul Baqara ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ka duba sunan ar-rabb, zaka ga suna ne da yake da alaka da rububiyya. Sai ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Idan ka koma cikin suratul Kahfi, waccan ayar da muka kawo, zaka ga ya ce warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Kaga sun yi amfani da sunan ar-rabbu sai suka faɗi wane ne wannan ar-rabbu din. Haka a cikin suratul A'raf Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin. Ashe yanzu idan wani ya tambaye ni ya ce waye Ubangiji na, sai na ce da shi Allah shine Ubangiji na, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Na bashi amsa ko ban bashi amsa ba?
Dan Allah amsa ta bayu ba mai shakka akai, saboda ga ta Allah ya ba mu misalan tamacin Qur'ani ko? To shine lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, ya ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Sai Annabi Musa ya bashi amsa, sai ya ce da shi me? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Sai ya ce shine ubangijin sammai da ƙasai, in kun kasance masu sakankancewa akan cewa ku da yadda kuke cewa ku alloli ne su Fir'auna, ba ku kuke sammai da ƙasai ba. Sai ya ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ba ta daidai da waccan inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda ba. Sai Fir'auna kansa ya kulle, an kure shi, ai ba zai ce shi yayi ta ba, ba zai runto ba. Fir'auna sai kalli na daura da shi, qala liman haulahu ala tastami'un, yanzu ba kwa jin abin da yake faɗa, zai kure ni. Annabi Musa sai ya ƙara masa amsa, sai ya ce qala rabbukum wa rabbu aba'ikumul awwalin. Bata dace da wancan ya ayyuhan nasu. Fir'auna ƙarshe da aka kure shi sai ya ce kai, wannan annabin da aka turo muku majanun ne. Saboda ka san mutum hujja ta ƙare sai zagi kuma. To al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa da izo ba da wannan kissar ta tambayar Fir'auna, sai yake cewa fa ajabahu Musa ala wafqi ma sa'ala. Annabi Musa da ya tashi bawo Fir'auna amsar tambayar nan da i masa, sai ya bashi amsa daidai da tambayar da i masa, saboda kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, manzo ne na Allah. To ga inda tambayar take, kun hada abubuwan nan guda biyu, ɓoye sirri ko ɗaya, da na biyu menene? Wannan tambaya ta Annabi Musa da i amsa wa Fir'auna daidai da tambayar da i masa. To a nan za mu yi tambayar zuwa ga shi Malam Habibu Abdulhamid Yalo. A cikin Firiyar Tafsir, Shehu Ibrahim ya ce wannan amsar da Annabi Musa i bayar kwata-kwata bata dace da tambayar da aka yi masa ba. Haka ya faɗa. To tambayar shine, Malam Habibu shi ma ya yarda da cewa Annabi Musa bai amsa wannan tambayar ba, kwange yayi? Bara ni karanta ku ji kalmar da ya faɗa, lafazi harafi da harafi. Wannan littafin Firiya da Tafsir ne, tafsirin Shehu Ibrahim, juz'insa na 4. Zai kasance a shafi na 274. A shafi na 274. Yace da Fir'auna ya fusata, ya ce qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala lahum, sai ya ce hadha ar-rasulu majnun. Fir'auna ya ce wannan annabin majnun ne. Ana as'aluhu ma rabbul alamin, ina tambayar sa wane ne rabbul alamin. Yaqulu li rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, yana ce min wai rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ma'ana wai bai amsa mai tambayar sa ba. Sai Shehu Ibrahim ya ce haqqan, gaske ne, anna Musa ma ata bil jawab. Yace Musa bai zo da jawabi ba, bai zo da amsa ba. Laula katmus sirri, ba dan ɓoye sirri ba, laqala huwa kaza wa kaza. Yace da Annabi Musa ba dan ɓoye sirri ba, wannan sirrin can na kowa Allah ne, kuma kun san Fir'auna ai yayi da'awa cewa shi Allah ne. To idan da za a buɗe sirrin, za a tabbatar da cewa kai Fir'auna da kace kai Allah ne, gaskiya ka faɗa. Amma dan ɓoye sirri sai Annabi Musa sai ya ba da amsa da take ba ita ce tambayar da aka yi masa ba. Sai ya ce laqala huwa kaza wa kaza walakinahu akhfa sirra. Amma Annabi Musa sai ya ɓoye sirri, fa ajaba bi jawabin la yutabiqu su'al. Sai ya ba da amsa da tambayar da ya ba da, sai ya amsa da amsar da kwata-kwata ma bata dace da tambayar da aka yi masa ba. Sai ya ce kashfu asrarin rububiyyati bainal mahjubina, domin yaye asirin rububiyya a gurin mutanen da suke mahajubai, waɗanda su ba majazubai ba ne, ba su yi wusuli ba, su ba sa ganin komai a matsayin Allah. A zo a dinga yaye wannan sirri na haƙiƙa a gaban su, ashaddu indallahi min alharam, ya fi tsanani a gurin Allah sama da haramu. Laula zalika To ba dan gudun yaya wannan sirrin na wahdatul wujud ba, laqala jawaban aqraba min hadha, da Annabi Musa zai bashi amsa wacce tafi wannan kusa da daidai. Ya faɗi irin wannan maganar a wannan juz'in a shafi na 89. To a nan tambayar shine, shin cewa Annabi Musa bai ba da amsa wacce ta dace da tambayar da aka yi masa ba, shin wannan ba wulakantarwa ba ne hakkin Annabi Musa? Ba jingina masa tauyewa da ɓoye ilimi ba ne ba? Tambaya ta biyu ko? Tambaya ta uku, yaushe Annabi Musa ya zama arifi? Ba su suke ba mu labarin cewa Khidir ne arifi, Annabi Musa bai san wannan ilmul haƙiƙa ba? Ya aka yau kuma Annabi Musa ya zama shine arifin da yake ɓoye sirri ma? Kage da suke tafiya suna warware kansu, su gaba su warware, su gaba su warware kansu. Mun gane wannan tambayar? Sannan ya aka yi Annabi Musa ya zama dan wahdatul wujud mai ɓoye sirri? Wannan sirrin idan ba shine wahdatul wujud ba, wannan da aka ce Annabi Musa ya ɓoye wanne ne? Sannan wancan da Malam Aliyu Tijani Sisa'i bayaninsa a cikin bugun Jawahirul Ma'ani na tahqiqinsa shafi na 155, shi ma yi bayanin wannan sirrin a ɓoye shi, ya ce shine wahdatul wujud, shi kuma wanne ne? Shi ma muna buƙatar bayaninsa duka guda biyu. In wannan ba shine wancan ba, to wanne ne wannan? Wancan ma kuma wanne ne? To lokacin da zaka barranta kanka da wata mummunar aƙida irin wannan, irin waɗannan jawaban ake buƙata ka fito kai. Irin wannan jawaban kake fito buƙatar a fito a yi. Kuma ni a iya fahimta ta da aƙida ta, idan ya zama akwai irin waɗannan abubuwan a cikin littafi, a ɓoye a ƙyale mutane su ci gaba da bin mutanen nan a haka, kamar an ci amanar su ne. Shi yasa haƙƙi ne ka fito ka gaya wa mutane don su kuɓuta da aƙidarsu. Aƙalla ba a ce ka zagi wani ba, ba a ce ka ci mutuncin malam wane ko shehu wane, kar ka zagi kowa, zagi ba addini ba ne. Amma mafi ƙaranci ka gane cewa gaskiyar magana wanan nan yana da alherai irin nasa, amma wannan kurakuran nasa ba za mu bi shi a cikinsu ba. Shi ne mafi ƙarancin abin da mutum.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lallai bayani ya gabata daga bakin Malam Anas, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan aka yi maganar ta'aliki, to mutum sai ya rasa me zai faɗa. Duba da yanayin wanda ya gabata da kuma yanayin ababen da ya taɓa, wuraren da ya taɓa, ga kuma mintunan da suke gabanmu. Su daɗi a taɓa abin da aka taɓa bisa ga ƙa'ida da aka ambata. Lallai wannan abu da malam ya ambata tun daga farkon laktarsa zuwa ƙarshe, su za ga yana kai kawo ne kan abin da ya shafi ilimi na zahiri, ilimi na shari'a, wanda mu da su Shehu Ibrahim Inyass duk ba ma inkarin wannan. Da yawa idan matsala ta zo, kakan kalli tushenta, me ya jawo ta, so daga nan sai a gane inda aka nufa. Ababen da malam ya ambata na ilhadi da zandaka, su kansu wanda suka yi sun tabbatar a shari'a wannan zandaka ne. Sun tabbatar zandaka ne. So mu kuma muna inkari, kaga sun yi inkari gabanin mun inkari. So mu da su wane ne yake kan daidai? So na shine abin da za a duba. Magana ake kan ilimi na zahiri da ilimi na batini, a wani yaren a ce hakika, haka ne, a kuma ce shari'a. So dole a shari'a idan lafazi ya zo akan kalli yaushe lafazin ya samu, me ya kuma dalilin fitowarsa. Ana magana kan ilimi ne. Idan ka koma za ka ga ilimi Kowane fanni na ilimi malamai sun yi ta'arifin shi, sun kuma yi bayaninsa. So amma zan ɗauko magana ta al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, Muhammad bin Idris, inda yake ambata cikin littafinsa Ar-Risala, yana magana kan menene ilimi, wanda ilimin nan wasila ce zuwa ga abin da yake ibada. Ba da za ibada ta yi sai da ilimi. Imam Shafi ya ambaci ababai guda huɗu cewa duk abin da za a ɗauka matsayin ilimi ya zamto daga wannan abun yake. Da yake cewa la yanbaghi li ahadin an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm. Kaga shi ake magana, bai dacewa ga mutum ya ce abu kaza halal ne ko haram ne, ya ce sai ta ɓangaren ilimi. Sai ce to tunda na ce muku sai da ilimi, to me ilimin? Sai ce al-ilmu, ya ce kitabullah aw sunnatu rasulillah aw al-ijma' aw al-qiyas al-mu'tabar. Yace wannan shine ilimi, wanda wannan masadir ne guda huɗu al-muttafaqu alaiha, banda wanda suke biye musu, wanda wannan al-muktalafu alaiha ne. Duk abin da zai je dawo a shari'a to yana koma zuwa ga wannan abu guda huɗu. Guda hudun nan guda biyu suna komawa zuwa ga guda biyu. A guda biyun nan ɗayan sai ya koma zuwa ga ɗaya, da haka gaba ɗaya sai ya zamto Qur'ani shine umda. So idan ka ɗauka a nan malaman shari'a suna hujja da Qur'ani ne da kuma sunna da kuma ijma'i, sai abin da yake na kiyasi, wanda wannan haka ya taho Sallama zai faɗi magana sai ya ce saboda kaza, wanda ko da bai faɗi dalili ba wannan shi kanshi dalili ne, amma sai ce saboda Allah ya ce kaza, kaza shine hukunci. Misali, wata ta kawo ƙara cewa mijinta ya mare ta, Sallama sai yake cewa alkisas, ai za ki rama ne. Kaga shi abin da ya faɗa ana kiransa da suna mai ilimi, saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da ya ce kisasi, daga baya sai ya canza, sai ya ce aradtu amran wa arada Allahu ghaira, na nufaci wani abu amma kuma Allah ya nufaci wani shi. Kaga ashe manzon sallama zai iya fahimtar kaza daga baya a canza kenan, saboda ka'ida ta ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha. Kaga idan musulma zai dogara yayin hukunci ga Qur'ani, wane zai fitar ga Qur'ani? So haka lamari ya taho ana tafiya kan wannan tsari, alkitabu was sunna, kan ilimi. So kuma ka'ida shi shedani bai samun dama idan akwai ilimi a wuri, amma daga lokacin da ilimi ya kau to shedani zai samu dama. Ana tafiya kan sunna sai muqabalin sunna zo shine bid'a. Abul Farj Abdurrahman ibn al-Jawzi rahimahullah, kamar da ke cikin tafin Saidul Khatir, yake cewa ai bid'a dalilinta ya ce shedan ya zo yayi wa zuhad, ko kace sufaye, ko kace zuhad, ko kace shehunnai a yaran baya, yayi musu wahayi cewa abin da kuka samu na ilimi ai ya kai, ya kamata kuma a ɗan dakata da karatu haka. Ai dama manufar ilimin shine a sanya za a bautawa Allah. Da haka ya hana su karatu. To kuma al'adar karatu daga lokacin da kai baya, daga lokacin da ka zama jahili, dan yi rauni, akwai civilization. So lokacin da aka samu fito musulunta, wanda suna da wani fikira tasu daban wanda suka kware a kanta, sai suka musulunta, kaga za su shigo da ita cikin me? Cikin musulunci. A lokacin da suka shigo da ilimin falsafanci, wanda wannan shine hadararsu a lokacin, musulmai suka yi kokawa yaya za su yi muƙawamar wannan ilhadi da ke cikin falsafanci. A wannan lokaci sai wasu suka bazama cikin koyarsa, har ya zamana ya yi musu ƙarfi, Ya zama yarin jayi abin da ya shafi ilimi na shari'a. Suka ga to ba za su yi muƙawama ga falsafanci da abin da yake yare na falsafanci. So wanda abin sai zamto ya musu ƙarfi. Sai aka wayi gari ba su farga ba, sai suka ga wannan zandakancin su ma sun fada ciki. Sun fada ciki. A lokacin da ake kokawa mutum ya tabbatar da cewa akwai mahalicci shine Allah. Da kuma shi mahalicin nan yana da tsarin da yake so ababen da ya halitta su tafi a kai. To akwai waɗanda ya turo don su koya wannan abin da shi Allah ke buƙata a kusance shi da shi, su ne annabawa. So a lokacin da ka yarda cewa babu Allah, so dole wanda ya zo yake kiranka zuwa ga Allah, ka ƙaryata shi cewa ba daga Allah yake ba. So wannan abu shi ya bayu aka samu abin da ake ce mishi ilimul kalam. Shi yasa idan ka ɗauki wato al-Harawi, Abu Ismail al-Harawi, Sheikhul Islam, yana da littafi Zammul Kalam wa Ahli, wanda a muqaddimar shi yayi wannan dogon bayani kan wannan mas'ala din. Da haka wannan sai ya bayu sai suka riƙa amfani da hankali, wanda wannan shine falsafancin ai, wajen yadda za a fahimci waye Allah. To sai zamana a babin tauhid, duk wanda ya zo matuƙar ba zai bi alkitabu was sunna ba, to za ga tsarin su zai bi, ta nan zai fahimci Allah. Shine abin da malai yake faɗa da su cewa a littattafai tauhidin asha'ira. So asha'ira kan wannan tsarin ne, abin da zuciyarka ta bayu, hankalinka ya bayu, ka fahimci Allah da wannan, to shine kawai Allah. To tun daga wannan lokaci za ka ga malamai na sunna suke ta rubuce-rubuce kan abin da ya shafi as-sifat, kan abin da ya shafi as-sifat. Bayan wannan, daga cikin waɗanda wannan fikira ta lalata su akwai Ibn al-Arabi, ko in ce Ibn Arabi mai na kira, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata cikin Kitabus Safadiyya. Ibn Arabi, Ibn Taymiyyah yake cewa yana daga cikin musulman da suka koyi ilimin falsafanci har ya musu tasiri bisa ga falsafa ta Plato da ake ce mishi Aflaton. Ya ambata ya ce irin su Ibn Sina, irin su Ibn Saba'in, ya ce to waɗannan su suka kawo fikira cikin musulunci ta inkarin samuwar Allah. Waɗannan kaf suna inkarin samuwar Allah. Har Ibn Arabi, bare ka tafi irin su shi Ibn Sina, duk suna wannan fikirar, ‘yan ɗabi'a ne. So wannan da suka shigo, wace Ibn Arabi da ya shigo da wannan fikira sai ya faɗo cikin sufanci da shi'anci, dan gida biyu yake. Zaka ji an ce a shi'i a sufi, ɗan shi'a ne kuma sufi ne. Yana inkarin Ƙur'ani cewa daga Allah yake, saboda yana inkarin samuwar Allah ɗin. A wannan unguwa tamu mai albarka, ko wani babban malami na sufanci, wanda wannan abar da muke magana a kanta yanzu kusan yanzu shi yake ɗauke da tutarta. Na yi karatu a gaban shi, a yi haƙuri mala Ali, ba zan ambaci suna ba, na ga ya kalle ni ya taso, ba zan faɗi suna ba. Mun karanta diwani, ba na manta karatun ran Asabar ake da safe. Wannan fikirar a lokacin yayi mana maganarta, yayi mana maganarta bayani cewa kaga akwai abin da suke rubuta minka ilaika ai, sukan faɗa a cikin waƙoƙi. Lokacin a cikin diwani bayan an biyo kan wannan yayi ta bayani cewa ai asali shi Qur'anin ba daga Allah yake ba. Shi Qur'ani ba daga Allah yake ba. Yace akwai lokacin da mala'ika Jibril ya kawo wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ce kaza, sai shi annabin yake ce mishi to kai Allah ne ya gaya maka ka zo ka gaya mun ya ce kaza? Sai mala'ika ya sunkuyar da kai, wai ba haka ba, yana ya karanta kanshi kenan. Allah ne ya faɗa?
Yace a, ya ce to ya kai kana ga mu Allah ya ce. Yace a sama akwai wata akwati. Akwai wata akwati a sama. Yace kawai ina zuwa in kasa kunne sai in ji ana faɗin wannan maganganu, ni kuma sai in zo in kama ka a matsayin Allah ne ya faɗa. Yace ka taɓa buɗe wannan akwati? Yace a'a. Yace to koma ka buɗe ka ga me za ka gani a ciki. Mala'ika ya tafi ya hau sama, ya ce ya buɗe akwati. Sai ga an rubuta minka ilaika. Daga kai zuwa kai. Da ya dawo sai ce ga abin da na gani, ce to ai wannan magana ni nake yi, ba Allah ne yake yi. Idan ka koma fikira ta falasafa, ai suna cewa dukkan wani annabi ya zo ne dan a yi masa biyayya, babu Allah. Da ya ce akwai wuta, akwai duk tsorata ku yake kawai. Babu wannan hakikanin su, babu su. Mun gane maganar? Babu su. Shi sa za ka ga hatta almustashriqun orientalist, ai duk abin da ya shafi azabar kabari, tashi, kaza kaza, za ka suna inkari yanzu. Su akida ta jahamiyya, mutanen Jahm bin Safwan, shi kuma dama ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne, zindiki ne. Shi sa ga Abdul Jabbar ya ɗauko irin wannan fikira din. Ba su ma yarda da wutar ba, ba su yarda da aljannar ba, babu ita. Suka ce duk annabawa sun ambaci wannan ne dan ku yi musu biyayya. Ka gane? To su Ibn Arabi fikirar su kenan. Fikirar su kenan. Su dan haka wannan hakika da ake faɗa, ilimin hakika da suke cewa, ai su suna nufin wannan hakika su sun je zuwa gare ta, ba inda za a je sai dai ka je kawai, in ka je ƙarshe za ga abin na koma zuwa kanka ne ai. Abin da haka kewaye yake, abin da bature ke cewa food chain, haka ne, ko food waves, kawai kewaye ake wuri guda, babu wani inda za a je. Kai a wurinka akwai ma'ad, makoma, su a wurinsu ba haka ba ne. Sai Shehu Ibrahim Inyas a cikin Kashiful Ilbas an faidati Khatimi Abil Abbas, ai yayi magana a farko farkon littafin, yayi magana kan ilimi ya kasu kashi biyu. Akwai ilimin zahiri, haka ne ko akwai ilimin shari'a, akwai ilimin hakika. Da ya faɗo wani kafircinsa da bai faɗuwa, sai ce wannan idan a shari'a ne na zama kafiri kuma za a yanke mun kai. Ba ku kuke bibiya, haka ne ko? Yace amma abin da yake na hakika, ya ce wannan shine hakikanin tauhid. To shine hakikanin tauhidi. So shi sa malam ya faɗi wata magana da yake magana kan wannan malami da ya littafi yana inkarin yan hakika. Ba magana inkari kana ɗariƙa ka inkari yan hakika. Abin da ke inkari ka bar ɗariƙar kawai. Dan idan ka tafi ka je gaba za a ga maka wannan mukamin. A lokacin da aka samu wanda ya zagi Annabi sallama a Kano, wanda malam ya faɗi shi ɗazu, har aka rushe gidansa. A daidai wannan lokacin muna karanta littafin Al'ubudiyya na Ibn Taymiyyah. Mun zo babin da Ibn Taymiyyah yake magana kan fana'i. A cikin ɗalibai wani sai yake tambaya ta, wai da gaske wannan abun sun yarda da shi? Ni kuma da yake la zauna a nan hannuna na hagu, sai na ce mishi to a samu wani wakili da yamma ko da magariba mu je wajen malami na ya nan daga bakinsa. Aka yi fastin wani malam Sagiru, wanda a nan muka rayu da shi, da na koma gaida ya ƙara tashi ya bi ni gaida, muna tare da shi. Da ya ta zo ya dawo daga kasuwa kwari, sai ya ɗauke ni a mashin sai muka zo nan. Daidai lokacin malam muka same shi bakin masallaci yana alwala. Da yake kusa da gidansa akwai masallaci, duk da ba nasa ba ne. Yana alwala sai ya gani. A aka yi wani, sai na ce ai na zo wajen akar makalla ne. Sai ya aka yi? Na ce ai wani gashi nan ɗalibi na ne, muna karatu, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Na gaya masa ga yadda abubuwan suke, ya ce shi bai gane ba. Haka ne, gaske ne? Malam ya ce to ai wannan sallar da muke yi, wallahi haka ya faɗa. Ce wannan sallar da muke muna yi ne kar a ce mana kafirai. Ya ce amma ba me za mu yi ita? Wallahi malam abin da ya faɗa ke. Ba zan ka fara ba. Ya ce wannan abin da muke ba ibada ba, me muke buƙatar ta? Abin da ya faɗa kenan. Yace idan ba mu yi ba za a ce mana kafirai, jinin mu ya halatta, shi sa muke yi. Kaga munafunci. Shine abin da malai ya faɗa, katimu sir. Yace amma mu shiga mu sallah mu fito. Muka fito daga sallah muka zauna ƙofar gidan malam ya mana bayani sosai kan abin da ya shafi hakika.
A lokacin bana mantawa ya faɗi littafin Ibn Qayyim, Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adatain. A lokacin yana da littafin juz'i biyu ne, mujalladi ɗaya. Sai ce mun idan ka je ka duba inda ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, to za ga Ibn Qayyim ya ce to nan ai komai Allah ke. Mun taho sai ya tambaye ni, haka ne ɗalibin? Na ce wallahi ba haka ba ne, amma mu je gida mu buɗe ma nuna maka. Na je na buɗe na karanta mishi ga yadda abubuwan suke. Su da haka wannan abin abu ne wanda yake a buɗe, amma a yi haƙuri, magana ta riga ta zo ƙarshe, gaba ta ƙarshe zan yi magana. A yi haƙuri malam, mintuna na sun cika. A kan abin da ya shafi ilimin hakika ko fana'i ko abin da ya kama da haka, da yawa sukan jingina wa Ibn Taymiyyah magana ta ƙarya cewa ya yadda. Ko wani ƙaton shehu a Najeriya, kusan ina ji mufti ne na Najeriya ne ko na ɗariƙan ne, mu dai ba namu ba ne. Na ji ya faɗi wannan cewa Ibn Taymiyyah ma ya yarda da fana'i, ya ce kamar yadda yake cikin littafin al-Ubudiyya, yana faɗi na sannan zai ambata. Malam ya kawo aya cikin suratul Baqara inda Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. An tambayi Ibn Taymiyyah bayan mai tambaya ya ja wannan aya, sai ce wai menene ibada? Me yake shiga ma'anar ibada? Ita shin akwai wani makami ne a ibada ta yadda idan ka kai shi zaka tsallake ibadar? In ban manta ba tambaya yi guda biyar ko guda huɗu. To Ibn Taymiyyah wajen ba da amsa sai mai da ya fitar littafi ƙwaya ɗaya ka coka akan amsa kan wannan aya. Dama shi bai da littafin tafsiri, sai dai fassara ɗaiɗaikun ayoyi ko kuma surori. A cikin wannan littafi na al'ubudiyya, wanda ni ɗalibai na kusan galibi wasu ban ce sun haddace, da yawa sun kusa haddace wannan littafi, saboda nakan yawaita maimaita shi, nakan ba na rabuwa da al'ubudiyya saboda abin da ta shafa. A ciki yayi maganar fana'i, ya ce fana'i wannan suna ne da babu shi a asali a shari'a, ba a san wani fana'i ba, babu shi. Yace suna ne baƙo kuma sufaye suka ƙirƙire shi. Yace amma duk abin da ya zo kakan masa kallo la'alla ka bashi wata fuska ta fahimta. Shi sa ni har yau ina faɗa daga malamai na sunna zuwa na ɗariƙa, ban taɓa ganin malami wanda ke mai adalci irin Ibn Taymiyyah ba. Duk rikicinka da shi idan ya zo sai ya balansin kan matsala. Wannan ne ya bayu kaga 'yan ɗariƙa sukan kwaso zance su ce ya faɗa, ba su ganewa. Ibn Taymiyyah ba a iya fahimtar littafin shi da research. Ka gane research ko? Ka kwaso tsakiyar littafi kawai ka karanta ka je kai bayani, ba zai yiwu ba. A zai ɗauko maka littafi daga farko, idan ya fara bayani sai ya sake wannan gabar da ya san cewa ba za ka gane ba sai ka fahimci gaba kaza. Kun gane? Sai ya bar wannan gaba sai ya tafi wannan gaba, sai ya gama da ita sai ya dawo kan bayani shi. Su da ka lokacin Ibn Taymiyyah ya magana fana'i ya kasu kashi uku. Mun gane? Fana'i ya kasu kashi uku. Yace akwai kashi na farko shine fana'i na bayan Allah waɗanda suke wa Allah biyayya, su ba da wajibi, su bi bayansa da nafilfilu, akan same su kuma da nau'i na kurakurai. Yace wannan sun yi imani da Allah da manzannin Allah da mala'iku, kuma suna bauta masa, suna son sa, amma duk da haka akan iya samu su saba wa Allah subhanahu wata'ala. Yace kashi na biyu shine kashi na wanda suke ajin annabawa da manzanni. Kashi na annabawa da manzanni waɗanda su sukan narke cikin Allah. Ta yaya? Kaga fana'in kenan ko? Ta yadda babu wani abu da suke iya yi face sai idan abin ya zama yaddar Allah ne. Duk inda kaga sun je Allah ya yarda da wannan wuri. Duk abin da suka fara Allah ya yarda. Duk abin da suke yardar Allah suke kawai. Inna ma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Wannan muqami ne na annabawa. Ita sai muqami na ƙarshe ya ce wannan kuma kafirci ne. Ita su ne waɗanda suke ganin cewa sun narke cikin Allah, Allah ya narke cikinsu, sun zama su Allah ne, Allah su ne. Wannan a littafin al'ubudiyya ya kira shi da suna alfana. Yace wannan kafirai ne. Malam Anas ya faɗi wata magana, na ga bai jingina ta zuwa ga wani ba, cewa masu kowa Allah sun fi nasara kafirci. So Ibn Taymiyyah a daidai wannan gabar sai ya ce waɗannan sun fi nasara kafirci. Yace saboda kun ga Malam Anas ya fara faɗa wa kenan, yana da magabata. Yace Ibn Taymiyyah ya ce saboda su nasara sun ce Allah biyu ne ko uku, haka ne? Inna Allaha thalisu thalatha, ɗayan abu uku ne. Yace waɗannan baca suke kowa Allah ne. Yace to idan an kafirta, wanda na ji Malam Adam yayi wata khutba watannin baya, wannan magana ta Ibn Taymiyyah ya ɗauko yayi khutba da ita. In kana Allahu qad kafara alladhina qalu, ko ba haka ba ne? Inna Allaha salisu salasa, ko ba haka ba ne? Idan har Allah ya kafirta wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ya ce to wanda ba su ba ya ce kowa Allah, shi ya fi cancanta ya zama kafiri. Ya faɗi wannan a Kitabul Ubudiyya. Sannan idan ka koma Alfatawa mujalladin sa na farko tun daga shafi na 300 495 har ka tafi zuwa shafi 500 za ka yana magana kan wannan. Sai dai a can bai kira shi da suna fana'i ba, sai ya kira shi kawai da wato al-hulul wal ittihad. Mun gane al-hulul wal ittihad akan wannan tsari ya magana. Su dan haka irin wannan zance Ibn Taymiyyah yake yi, sai ka ji sun ce ai shi ma ya yarda da kaza. Amma kuma za ga duk ya kafirta wannan matsala. Ka ɗauki littafin sa al-Istiqama wanda yayi sharhi da ta'aliki kan littafin Risalatul Adawiyya, risala ta Kushairiyya. Za ga a muqaddimar littafin juz'in sa na farko yayi wannan bayanai masu yawa. Yayi bayanai kan haka. Haka wannan kafirci ne. Raba ilimin gida biyu babu wanda ya raba wannan. Babu wanda ya raba wannan. Haka wannan rabo ne da dan su samu dama zuwa ga abin da yake barna. Zuwa ga abin da yake barna. Dan haka Inyas ya raba ilimin gida biyu wanda magabatansa haka suka yi. Shi sa Imam Sayyidi alaihi masa rahama ya faɗi wata magana mai kyau cikin littafinsa wato Al-Itmam, yake cewa dukkan wani sufi, ya ce waliyi sufi shine wanda yake bin alkitabu was sunna, ya ce yake nisantar dukkan wasu bid'o'i, ya ce to shine zai iya zuwa da abin da yake na karama. Mun gane? Yace amma wanda yake dan bid'a yana kan bid'a babu wata karama da zai zo da shi. Ita za ga sun zo da wani abu wanda yake khariqul lil ada, a ce an canza mutum ya koma kara, wai karama ce, ko an mai da kara ta zama mai rai. Yace wannan babu wani karama irin wannan. Yace wannan dukkan sabokanci ne, ba wani abu, babu wannan maganar. Shi sa a cikin wannan littafi ya kafirta Ibnu Arabi, ya kafirta shi duk da a baya ya taɓa maganganu masu kyau a kansa, amma daga baya duba da yanayin abin da yake kai ya bayyana gare shi, ya ce wannan kafiri ne kawai, kafiri ne. Wanda zaka ɗauki malaka ash-Sha'rani mai Tabaqatul Kubra, idan ka ɗauki littafin sa Kashful Ghumma, za ka ga wannan maganganun kan cewa shi fa sufanci shine ingantacce wanda ke tafiya kan sufanci kan bisa ga tsari na Junaid bin Muhammad. Junaid bin Muhammad. To shi ma Imam Sayyid ya faɗi wannan magana a cikin shi wannan al-Itmam. Haka idan ka koma wato Yusufun Nabahani, shi ma sufi ne. Idan ka ɗauki littafinsa Anwarul Muhammadiyya, yayi wannan magana, ce ai ya ma kawo lafazin su Junaidun da su Sahal At-Tustari da su Fudail bin Iyad cewa amruna hadha muqayyadun bil kitabi was sunnah. Wannan al'amarin namu Allah mishi iyaka da alqur'ani da sunna ne. Duk wani wanda ya zo ya ce yana ciki, idan ya zo da abin da ya saba Qur'ani da sunna ya suka ce bai cikin mu. Kaga ba ruwansu da ilimin me hakika, ba ruwansu da ilimin me zahiri. So wannan shine sufanci na asali. Mun gane? Wannan shine sufanci na asali.
Don haka lallai a koma a fahimci abin da yake na shari'a. Shi sa Shehu Ibrahim ya mu abin da za mu faɗa a kansa wallahi sai dai mu ce Allah isa. Malam ya faɗo ta magana da
Ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga malamaina da suka sami halartar zuwa wannan majalisi na gwagwarmaya da ke cikin wannan unguwa tamu ta Ɗorayi Ƙarama, majalisin Ibn Taimiyya da ke kusa da gidan dagacin Ɗorayi Ƙarama. Da wannan majalisi kun gan shi a ƙarƙashin rumfa, to ƙura ce ta ƙura ya dawo nan gurin, kuma duka akan matsalar tauhidi ce. Da haka magana gaskiya, abubuwan da malamanmu suka tattauna duka suna magana ne kusan akan alƙibla ƙwaya ɗaya dangane da abin da ya shafi tauhidi. Babban abin da da'awar sunna ta fice a kai ba wai wasu suka fi ilimi ba, amma akwai abin da za ka nuna ka ce ahalus sunna sun fi kowane ɓangare, wannan abin shine tauhidi. In an ce da kai ɓangaren tafsiri, za ka iya samun wani riƙaƙƙen malamin bid'a da ya zurfi akan tafsiri. Haka a hadisi za ka iya samu, haka a lugha, daman nan gida ce, haka fiƙihu. Amma in dai an zo ana maganar tauhidi, to ka bige hannun kowane ɗan bid'a, ahlus sunna ne kaɗai a wannan ɓangaren. Don haka wannan unguwa ta yi fice akan sunna. An yi lokacin da ko da a harkar irin bukukuwa da ake shiryawa, kamar ka ce maukibi, da kowace unguwa takan je da irin kalar tutatta da kalar anko, da an ga na Ɗorayi sai a ce waɗannan ka a yarda da su, saboda ana gani kamar ba da gaske ba ne, saboda yadda unguwar ta yi ƙaurin suna akan abin da ya shafi tauhidi. Kuma wannan ba wai ya shafi iya Kano ba ne, a'a, ba wai ya shafi Najeriya ba ne kawai, a'a, kusan ka iya cewa duniya na kallon Ɗorayi unguwa ce da take cike da ahlus sunna, saboda lokacin muryar Malam Ja'far, Allah ya masa rahama, ita ce a To amfanin shirya waɗannan lakcoci ina da kyau ‘yan uwana ɗalibai da malamanmu da suke karantarwa a makarantun Islamiyu da malamanmu da suke mana huɗubobi a masallatan Juma'a, ku sani cewa Ɗorayin yau ba ita ce ta jiya da shekaran jiya ba. Kuma yana da kyau hatta iyayen unguwa, kama daga kan dagaci da masu unguwanni, su sani cewa Ɗorayin yau fa ba ita ce ta jiya da shekaran jiya ba. Domin yanzu a cikin Ɗorayi za ka iya samun rukuni guda da mutum zai bugi ƙirji ice shi ya zama Allah. Kuma wannan ya zama ruwan dare. A gaya wa Allah baƙar magana, a yi wa manzan Allah habaici, wannan ya zama ruwan dare. Kuma su yi taro su cika lungu, tun da daman harkar abin da take jan mutane kiɗa ne da waƙa, ba karatu ba. To yana da kyau ‘yan uwana ɗalibai da sauran malamanmu mu gane cewa idan yanzu za a rufe kowane shafi, in ma za a daina karantar da hatta abin da ake cewa tarbiyya ɗin, a ajiye tarbiyyar tauhidin shine tarbiyya ta farko. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ya fara. Kuma malaman nan mun ji sun janyo mana ayoyi masu ɗumi-ɗumi da Allah yi magana akan abin da ya shafi shirka da haɗarinta. Yana da kyau a wannan lokacin ɗalibai a koma ɓangaren tauhidin nan, a daina kara, a daina wani rufa-rufa. Wannan aƙidar ta faira da kuke gani kamar ta zama wani kayan ado ko kayan kwalliya Ina mai rantse muku da Allah, matsalar wannan aƙidar billahi azim ta fi matsalar faɗan daba da ake ganin ɗore ta ƙaurin suna a kai. Wannan aƙidar ta allantar da mutane, billahi lazi kwanda faɗan daba sau dubu ba iyaka akan wannan mugunyar aƙidar. Idan har wannan faɗace-faɗacen daba na damun jama'a, na damun iyaye, ina da kyau wannan aƙidar ta allantar da mutane da rana a tsaka, lallai yana da kyau mutane su taka mata birki. A fito a yau mutane bayani ɓalo-ɓalo, domin kun ƙunshe ƙaton mushriki a cikin unguwanni. Yana da kyau a karantar da mutane su san waye Allah, domin ka tsira da imaninka. Ka tsira da imaninka shine gaba sama da ka tsira da ranka ko da wayarka. Duk rigingimin da ake akan maganar an yi kwacen waya, an yi sare-sare, waɗannan miyagun abubuwa ne ba kyau. Amma wanda fa ifi muni shine lalata da'awar annabawa ɗin nan kaf, a ce kowa Allah ne. Mace ta zo tsakiyar maza tana rawai sunanta sayyada. Kuma mutane na kallon wannan abin kamar wai ya zama wani kayan yayi. Don haka ni akar mukallahu, lakcocin da za a ɗora na gaba kamata i duk lakcar da za a yi, a yi magana akan wannan mugunyar aƙidar ta faira da take shiga lungu da saƙo, birni da ƙauye. Ba laifi ba ne in dai magana ake ta ilimi, wanda izo da wannan barnar hallakar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da'awar sunna bata gaji ƙage ko ƙarya ba. In suka ce kaza ba sa yin kwai sai da zakara, za su ce ga guri ga guri. Yanzu malam ya karanto mana wasu gurare a cikin wannan littattafan waɗanda duka suna ɗauke da waɗannan mugunyar aƙida ɗin. Iyaye ya kamata ku fahimci haɗarin da ‘ya'yanku suke faɗawa ciki. Akwai waɗanda wai har karkarwa yake yana rawa, wai yarinyarsa ta zama sayyada. Tana tsakiyar maza ana jagwalgwala ta akan hanya, mutane na gani wai da sunan addini. Da haka ina da kyau maganar gaskiya makarantu a raya su da sunna, a raya su da tauhidi. Duk inda aka samu dama, kuskure ne ma mai muni, kana malamin islamiyya ko arabiya zaka karantar, kai fito daga hissarka baka taɓa ɓangaren tauhidi kuma ka mutsuni wannan mugunyar aƙida ba. Ko kai ko atishawa za ka karantar, ya kamata ka taɓa tauhidi. Wannan shine nake ganin abin da zai magance mana dukkanin waɗannan matsaloli ɗin. Amma in an tafi a haka, tafiyar kurman maciji a cikin yayi, wallahi to za a yi muku illar da ba ku taɓa tunani ba. Allah ka datar da mu, kai wa iyayenmu albarka, ka saka musu da alkhairi. Ku yi haƙuri, ni ba zafi ne ba. Ni dama ni ɗan alallaba ne. Allah ya A'a ba jarumi mara tsoro, ai sai an zo batun tauhidi, sai an zo batun sahabbai tukuna.
Jarumi mara tsoro.
Ai mun abuwa.
Allah da kaga kai zaka buɗe mana ita, jarumi mara tsoro.
To ai kai. To ai ni ban san wacce zan yi ba.
Jarumi mara tsoro. Jarumi mara tsoro.
Jarumi to shike na yadda, tunda malamai na sun ce zan yi, amma ni ma sai a taimaka min da amshi.
Jarumi mara tsoro.
Allah ya shirye ku wallahi. Bismillah da sunan Allah Rabbana mai cika da kamala, mai saman bakwai da ƙasa, ya Allah Rabbana karya mai ƙin Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Zan yi waƙen maza yau zalla, jaruman nan na manzan Allah, ga sadaukin cikin su jimilla mai ƙashin banki arna Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Faruk Ɗan Khattabi shi zan wa baitika sa ababbi sunan waƙen ga takobi zarariya ga maikin Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Duk jihadin da annabi ya je, duk da Umaru annabi ya je, babu yaƙin da annabi ya je wanda wai a ciki ba Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Kai ku duba Badar da Hunaini kan daku da bai atin ruguwa ni Uhudu nan na ƙara yaƙini bai gudu duk murzu Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Da kaga ƙura a filin yaƙi ya an ya mutse ka hango doki ya yi rimi na ban mamaki in ka duba gurin kwai Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Namijin mutum abokin Hamza yaƙin Badar da su aka gwabza banda arna mutanen banza wa ike jin haushin Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Idan ka gan shi a filin yaƙi ko da hannu sai ya make doki ya zube a ƙar'i dukan zaki gaskiya ni ina son Umar.
Jarumi mara tsoro Umar.
Ina ganin ai Sahabbai ‘yan gatan Allah, komai zan sai na ja burki na fara faɗar sunan Allah.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Ba sa amshi malam, ƙyale na haka. Komai zan sai na ja burki na fara faɗar sunan Allah.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Ya Allah ƙara daɗin tsira da aminci gun manzon Allah.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Maƙiyin ashabu ɓatacce ne baya bin miƙaƙƙar milla.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Allah sa soja ikamo shi ya zubo shi cikin mazubin bola.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Amma gan shi a kwance cikin baro cikinsa kamar babbar kula.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Ya sha rawani ga alkyabba kamar zai ma zancen Allah.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Amma baya iya larabci tarkibin ƙwaƙƙwarar jimla.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Da mai malam za ka yi da'awar duk jahilci ya yi ma illa.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Da gangan ke inda inda a cikin magana sarkin hila.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Mai cewa na so ya yi mutuwar ta shahada ta zo ya fella.
Sahabbai ‘yan gatan Allah.
Ashe dama cika ba.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Malamanmu da suka yi wannan muhadara mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman Malam Anas yana buƙatar addu'o'inku, domin su kullum inda za ka yi magana a kan ɗan bid'a, to dole yake da kana gayyato wa kanka gaba da kiyayya da zagi har da tsafi da tsubbu. Za su iya yin su su ga yaya za su kashe da'awar. To da haka duk sanda kuka ga wani matashi ko mai karantarwa na sunna, wallahi addu'a yake buƙata. A nan gurin akwai malamanmu da yawa. Babba mai falala akan mu gaba ɗaya babu kamar Malam Shu'aib Malam Ali. Yayanmu ne kuma malaminmu ne. Mu kanmu idan shi ne kusan wanda muke komawa zuwa ga shawarwari tsakani da Allah. Na tabbatar ba za ku manta alkhairinsa wajen kafa wannan majalisi da sa masa suna majalisin Ibn Taymiyyah ba. Ga kuma Sheikh a hannuna na hagu, ɗan uwa Amini Malam Zayyad. In yana tafiya ma hadisi magana yake. Allah ya saka masa da alkhairi. To, dukkaninsu malamai na ne kuma falala tana koma zuwa gare su. Abinda nake son yin magana da shi wata ‘yar ibara ce ƙarama.
Amma a wajen waɗanda ba su da ilimi sosai ba lalle su fahimce ta ba, cewa shari'a ta zo da zagi. To shi Bahaushe wani lokacin an ce zagi galibin yana tuno abin da ya shafi maguzanci ne, zagi daban maguzanci daban. Ashar wannan maguzanci ne, haka ne? To da haka wannan shari'a bata zo da shi ba. Amma wani yayi abin aibu a aibata shi da wannan abin ana kiransa da zagi, to shine wanda shari'a ta zo da shi. Ina ba ta fahimci wannan. Misali, shi kansa zagin ya kasu gida biyu, malamai suna da tattaunawa a kansa. Shin ya halatta ka zagi kowa a masu laifin ma? Wasu malamai suna da tattaunawa cewa za ka zagi iya abin da ka iya haifa ne, abin da baka haifa ba baya halatta ka zage shi. Misalin wannan shine Sayyidina Abubakar, annabi ya gayyace shi cin abinci, shi kuma ya gayyaci wasu mutane za su zo gidansa cin abinci. Da haka a wannan lokacin ba yadda zaɓi sai ya je ya amsa waccan gayyatar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai ya ba wa ɗansa umarnin cewa in baƙin nan suka zo cin abinci ka tabbatar sun ci abinci, amma zan zo in same su daga baya, domin ni ba ni da zaɓi sai na amsa kiran da annabi yake mu. Don ko kana sallah annabi ya kira ka sai ka katse me sallar ka tafi kiran annabi, saboda matsayin annabi da kimar annabi. Da haka wannan ɗa na Sayyidina Abubakar bayan da bai yi ba, wannan bakin su ci abinci suka ce su kuma ba za su ci ba sai mahaifinsa ya dawo, Sayyidina Abubakar kenan. Da haka da Sayyidina Abubakar ya zo bai binkita cewa me ya hana bakin nan cin abinci ba, kawai yana kiran wannan ɗan nasa sai ya zazzage shi. To zagi a nan ya halatta, saboda in ka zagi ɗanka zagin ina zai koma? Ai kai ne babansa, in ka ce ubanka waye uban? Ina ba ta an bayyance wannan. Da haka malamai suna ganin a nan ya me ya halatta. Ibn Umar yana da ɗa wanda ake cewa Bilal, ruwaya ta Bukhari da Muslim ko da cikin Umdatul Ahkam. Haka ne ko? Akan mas'alar cewa ba za mu bar mata su je masallaci ba. Ibn Umar ya ce kuma sai sun je masallaci, ina gaya ma annabi ne ya ba da wannan umarnin su je. Kai kuma kana cewa sai mun hana su? A daidai lokacin me ya faru? Fasabbahu, sai ya zage shi sabban mai sayyi'an. Zagin ma zagi mai kaushi. Haka zaka fassara tunda an ce sayyi'an. Zagin ma zagi ya masa mai kaushi, amma a nan uba ne ya zagi mai. Ina ba ta fahimci wannan. To sai kuma a babin abin da ya shafi da'awa, shi ma dai zagin akwai shi. Kamar in ya barna mu ce Allah ya tsine masa shi da barnar tasa. Misali nake bayarwa, kar ku kabbara, misali nake bayarwa. An bayyanta? Ka koma Riyadus Salihin. Cikin me? Riyadus Salihin na Imam Nawawi ya kulla maka babin da yake magana kar ai zagi. Yace amma idan wanda za a zaga din dan bid'a ne, ya ce ya halatta. Babi ya kulla guda. Babin da yake nuna idan dan bid'a yayi bid'a ana iya aibata shi da bid'ar tasa. Kuma ba shi kadai ne a cikin magabata wanda suke ishara da nuni zuwa ga haka ba. Ina fata an bayyana wannan. Da haka a lafazin malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin amfani da irin wannan kalmomi ga waɗanda suka aibata addini, don waɗanda suka cutar da musulunci. Sayyidina Umar wata rana ya zo zai wuce ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, sun shagalar da mu akan sallar Isha. Amma abin da muka samu na tarbiyyar harshe, duk duniya Allah bai mai tarbiyyar harshe kamar manzon Allah ba. Kuma duk duniya kamar yadda Bara yake faɗa, ba a taɓa yin wani ɗan adam da yake da daɗin sauti ma kamar manzon Allah ba. Ruwaya ta zo a cikin hadisi, akwai sanda annabi ya karanta suratul Najm, sahabbai inda ka san su shiɗe saboda zaƙin muryarsa sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tarbiyyar harshe. Dan wani sahabi ya zo, annabi ya ce mu ba a turo mu dan mu tsine mutane ba.
Ina fata mun binci wannan. Ba a turo mu dan me ba, dan mu tsine mutane ba. Da haka zaka ga sabansu suna rawaitowa ma bai taba aibata koda bawansa ba. Amma idan aibata wanda baya kan tafarkin addinin ne, annabi yana aibata su. To wannan shine irin aibin da malam yake ishara zuwa gare shi. Ina ba ta fahimci wannan. Shine irin aibin ku tantance. Shine ni dan ta'alikin da zan yi. Shine irin aibin da malam yake ishara a gare shi. Manzo Allah bai daki bawansa ba, bai daki matarsa ba, bai aibata koda wanda yake tare da shi a cikin addinin musulunci ba. Dama shi in kana so ka gane fushin annabi, ko shi ka taba a karan kansa afuwa yake yi. Amma in ka taba Allah fa babu sauƙi. Lokacin da aka shelanta ya rasu a yaƙi, da sahabbai za su yi magana, ce kan wanda ya magana. Amma ana sukar Allah sai annabi ya kalli sahabbai ya ce ba za ku ba su amsa ba. Da haka wannan tarbiyyar da annabi ya ɗora mu akai shine, in dai a fagen taba addini ne, to da dukkanin irin yaran da ya kamata ana ba da amsa. Ma dama za a tsaftace wannan yaran. Kamar mutumin da ya ce mana ne Malam Jafar ɗin banza.